Akwai kaddara kashi biyu. Akwai taqdirul mu'allaq, akwai taqdirul munaffas. Taqdirul mu'allaq shine kaddara da aka alakanta ta da wani abu. Allah ya kaddara zai baka, amma kuma sai kai kaza zai baka, in baka yi ba ba zai baka ba, amma yana nan a rubuce a kaddara. Akwai kuma wanda Allah ya riga ya kaddara ba sai kai komai ba, komai kai zai faru, ba yadda zaka ka iya tarewa. Ba sai ko an gane wannan. Allah yana iya kaddaro maka mota za ta kaɗe ka ranar Asabar, amma idan ka tashi ranar daren Lailatul Qadr kai addu'a, Allah zai kare ka, ba za ta kaɗe ka ba. Kaga kenan an alakanta motar ta kaɗe ka da rashin yin addu'ar ka. Ko wataƙila idan ka ɗaga hannu kai addu'a bayan sallar asuba ko lokaci kaza, ko ma duk sanda ka ɗaga hannu ka roki addu'a, Allah zai kare ka daga wannan kaddarar. Allah ya alƙawarin zai baka a kaddara, ya sa a rubuta za mu bashi miliyan 50, amma ba za mu bashi wannan miliyan 50 ɗin ba sai idan ya yi ƙiyamun laili a Ramadan, ya yi addu'a, sannan za mu bashi. In bai wannan ba to ku bata ta ci gaba da zama, ya ta wucewa aljihun shi ba ko kwandala, ga miliyan 50 a aje, amma bai yi abin da aka sa shi ba. Allah ya kaddara za ka ƙoshi, amma sharɗi ya alakanta ta da sai ka ci tuwo ko shinkafa, sai ka ci abinci, ko ɗan wake ko ɗan gauta ko ƙato da lage ko, amma dai sai ka ci abinci. Idan ka ƙi cin abincin za ka ƙoshi? Saboda Allah ya alakanta ƙaddararka ka ƙoshin da kai me da ka ci abinci. Wannan takadir mu'allaq kenan. Allah ya kaddara za ka haifi 'ya'ya, amma sai alakanta shi ce sai ka yi aure. Idan baka yi aure ba to 'ya'yan su ta zama ba sai sun zo ba. Amma idan ka aure su bakwai ne, sai a fara jero su kawai, sai ka ga ɗan Asabe ya ta, sai ɗan Ladi biyo baya, sai na Ta'ala, sai amma sai da kai me Allah ya alakanta kaddarar da sai kai aure tukunna.